Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimurin sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na labaran basa. A cikin shirin namu na yau za ku ji labarai jigajigai da suke tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Farawa da bismillah. A yanzu haka a filin wasa na New Spotify Camp Nou, kujeru sun ɗauki saiti. A taƙaice dai kujerun da ke nuni da tambarin Spotify tuni sun soma bayyana a cikin filin. Barcelona na ci gaba da bibiyar yanayin halin da ɗan wasa Jonathan David yake ciki. Mafarkin ɗan wasan shine zuwa Barcelona, kuma a shirye yake ya jira, kamar yadda FF Follow ya zanta. Tuni Barca ta soma shirye-shiryen soma ƙulla yarjejeniya da 'yan wasa Pedri, Gavi, De Jong da Araujo. Barcelona na so ta sabunta kwantaragin 'yan wasan nan kafin ƙarshen kakar wasan da muke ciki ta 2024 da 2025, kamar yadda Masa ta rawaito. Deco yana son tunanin da Hansi Flick yake yi na kawo ɗan wasa Jonathan Tah a matsayin kyauta a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda Roger Trello ya rawaito. Sabon mai horar da Barca jagora Hansi Flick yana matuƙar son ɗan wasa De Jong, kuma yana masa kallon ɗan wasa da zai dinga fitowa da shi a 11 na farko. Duk da haka, idan har De Jong bai sabunta kwantaragin shi a Barca ba, Barca za ta ba wa Hansi Flick umarnin ajiye De Jong a benci, kamar yadda Mundo Deportivo suka rawaito. Ansu Fati ka iya fitowa a cikin 11 na farko a wasan Barca da Sevilla. Wasan da aka fito da Ansu Fati a 11 na farko na ƙarshe shine wasan Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Mallorca a ranar 28 ga watan Mayu, kimanin kwanaki 347 kenan. A wasan Barcelona ta yi nasara da ci 3 babu ko ɗaya, kuma Ansu Fati ya zira ƙwallaye guda biyu a ciki, kamar yadda Sport ta rawaito. Eric Garcia ya yi alƙawarin cewa idan har ya lashe kofin zakarar nahiyar Turai da Barca, to sai ya yi wa kanshi dayin ta hanyar canja wa kan fasali ta yin kala da shi. Shin kuna ganin zai cika wannan mafarkin nashi a kusa? Dan wasan Barca na gaba Vitor Roque ya nuna burin ci gaba da bugawa Real Betis wasa. A cewar shi, ci gaba da bugawa Betis wasa? Zancen gaskiya shine hakan bai ta'allaka a gare ni ba. Ina so na ci gaba da buga wasa a nan, tabbas ina son hakan. Na yi wa mahaifina magana akan wannan batu domin a nan ina jin daɗin rayuwata cikin aminci. Wannan shine dalilin da yasa nake son ci gaba da taka leda a nan. Ba a jima da naɗa Jurgen Klopp ba a matsayin shugaban rukunin Red Bull Group, inda tuni Jurgen Klopp ya sa ido akan 'yan wasan Barca Alex Garrido da kuma Noah Darvich domin ganin ya kai su ƙungiyoyin da yake wakilta na wannan ƙungiya da suka hada da RB Leipzig, RB Salzburg da sauran ƙungiyoyi. Kwantiragin Lamine Yamal zai ƙare ne a 30 ga watan Yuni na shekarar 2026. Ana fatan ɗan wasan zai sanya hannu a sabon kwantiragin shi da Barca wanda zai kai shi har zuwa shekarar 2030 da zarar ya cika shekara 18 a duniya, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. Manchester City ko za ta saki ɗan wasa Erling Haaland, to za su yi matuƙar masa kuɗi ne mai yawa. Rahotanni na nuna cewar City za ta iya neman farashi mafi tsada a duniya akan ɗan wasan domin zuwa Real Madrid ko Barcelona, kamar yadda Team Talk suka rawaito. A wasan Barcelona da Sevilla ne Kounde zai buga wasannin shi na 100 a Barcelona. Dan za a iya tunawa, yanzu dai yana da wasanni guda 99 ne a Barca, inda aka fito da shi 11 na farko sau 94, an kammala wasanni 87 da shi, ya buga mintuna 8,477, ya zira ƙwallaye huɗu, ya taimaka an zira ƙwallo 11, ya yi nasara 69, sannan an yi kunnen doki da shi sau 12, ya yi rashin nasara sau 18. Shin kuna ganin ya yi ƙoƙari kuwa? Jerin 'yan wasan da Barcelona take nema na kasuwar bazara a kakar wasa mai zuwa na ƙara bunƙasa, inda a yanzu haka Barcelona take neman Alphonso Davies, Jonathan Tah, Ronaldo da kuma Jonathan David, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. Waɗannan su ne labaran da suke tashi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona zuwa wannan lokaci. 'Yan amana, wani labari ne ya fi jan hankalinku? A bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Na gode, a huta lafiya.